A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Baya a karatunmu na baya mun ji yadda kabilar Khuza'a ta zo ta nemi taimakon Adnaniyun, ma'ana 'yan kabilar Bani Adnan, waɗanda suke su ne jikoki na Annabi Ismail alaihi salam. Khuza'a da ta zo sai ta nemi taimakonsu domin a kori ƙabilar Jurhum, haka aka yi aka fatattake su. Ya zamana Jurhum sun zo sun rufe rijiyar Zamzam, sun jefa dukkan wasu abu masu tsada a ciki kuma suka baje wajen don maka a gane inda take. Haka Jurhum suka tafi suka bar garin Makka suna masu baƙin ciki. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora insha Allah. To ana ƙididdige cewa zamanin da Annabi Ismail ya zo ko ya yi a garin Makka, ana ƙididdige shi da cewa ya kai ƙarni 21 kafin a haifi Annabi Isa, ma'ana shekara 2100 kenan. Don haka su kuma Jurhum zamansu a garin Makka su ma sun zauna ne tsawon shekara 2100, ma'ana ƙarni 21. Sai dai mulkin da suka yi a garin Makka ya kusan kaiwa ƙarni 20, domin bai kai ƙarni 20 ba tun da farko wanda ya mulki garin Makka shine Annabi Ismail. To sai ya zamana bayan an koyi Jurhum sai Khuza'a sai suka zama su suka karɓi mulki maimakon Banu Adnan, sai Khuza'a su suka karɓi mulki banda ƙabilar Bani Bakar. Sai dai ɓangaren ƙabilun cikin Mudar waɗanda suke su ne su ma suna daga cikin jikokin Annabi Ismail, sai aka ba su wasu ayyuka guda uku a garin Makka. Ba su suke da mulki ba, amma an ba su wasu ayyuka don kai zamana ba su da komai. Aiki na farko shine addaf'u bin nas min Arafat ila Muzdalifa. Su ne waɗanda suke jagoranta ko sai sun tafi sannan mutane za su tafi daga filin Arfa zuwa Muzdalifa. Su ne masu wannan haƙƙi, kuma su ne masu yin ijaza, masu ba da izinin a bar Mina. Yayin da aka bar ranar barin Mina, su suke da izinin su bar kowa, an ba su ba da izini ba, ba wanda zai bar Mina. Wanda suke a cikin ɓangaren Mudar su suke da wannan aikin su ne Banu Gausu bin Murra, waɗanda suna daga cikin 'ya'yan Iliyasu bin Mudar. Su waɗannan mutane ana ce musu Sufa. Ma'anar wannan aiki ko ijaza da suke yi, mutane ba za su zo su yi jifa ba ranar yanka, ba wanda zai yi jifa ranar yanka har sai wani daga cikin wa'annan Sufa ɗin sun zo sun yi jifa. Sannan idan mutane kuma suka gama jifan su baki ɗaya suka so su fita daga Mina, to babu wanda zai fita. Ɗaya daga cikin mutane na Sufa zai zo ya riƙe jikin Ka'aba, ba wanda ya isa ya yi ƙoƙarin barin wannan waje har sai sun gama wucewa gabaki ɗaya. Bayan su sun gama wucewa, sannan sai su bar mutane su fita. Yayin da waɗannan 'yan ɓangaren Sufa suka ƙare, to akwai wasu ana ce musu Banu Sa'ad bin Zaid Manata bin Tamim, to sai suka karɓi wannan aiki. Sai aiki na biyu da aka ba ɓangaren Mudar shine jagorantar mutane daga washegarin ranar yanka zuwa Mina. Su ne za su jagoranci mutane ana, su ne na gaba kenan.
Su kuma waɗanda aka bawa a cikin Bani Mudar su ne Bani Udwan. Sai aiki na uku wanda suke ɓangaren wannan Mudar ɗin, su ne shine insa'u ashhurul hurum, canja watanni masu alfarma. Idan ana so a keta alfarma ko ana so a halatta wani abu da Allah ya haramta, to su ne suke da haƙƙin su canja watanni. Watanni guda huɗu ne da aka sani masu alfarma, ba a yaƙi a ciki da sauran abubuwa da Allah ya haramta a ciki. Su ne akwai Rajab, sai Zulƙa'ada, Zulhijja, sai Muharram. Waɗannan watanni guda huɗu idan ana so a yi wani abu a daidai lokacin su sai a janye su. Amma idan Zulƙa'ada ta zo sai a ce yanzu wannan ba ita ce Zulƙa'ada ɗin ba, wannan watan kaza ne. To masu yin wannan aikin su ne Bani Taimi bin Addi bin Kinana, su ne da wannan aikin. Haka dai shugabanci ya ci gaba da kasancewa a hannun ƙabilar Khuza'a, shugabancin Makka har tsawon shekara 300. A wannan lokacin hukuncin nasu ne ɓangaren Adananiyun suka yi yawa a garin Najadi, da kuma suka yi yawa a ɓangaren Iraki da kuma Bahrain. Sai ya zama na gefen Makka waɗanda suka kasance a ciki Ƙuraishawa ne da kuma wasu Hulun da kuma Haram, haka su ne suke a gefen Makka. Za a kuma ita take mulki. Da kuma wasu gidaje a rarrabe na wasu daga mutanen Bani Kinana a cikin Makka tsilla-tsilla, ba su da wani al'amari ko hukunci ko ba su da wani mulki da suke da shi ko yaya yake a garin Makka ko a ɗakin harami, har sai lokacin da Kusayyi bin Kilabi ya zo ya karɓi mulkin Makka. A irin tarihin da ake ambatawa na shi Kusayyi, cewar lokacin da baban Kusayyi ya mutu, lokacin yana zanin goyo, sai mahaifiyarsa ta auri wani mutumi daga ƙabilar Bani Uzra. Wannan mutum shine Rabi'atu bin Haram. Sai ta ɗauke shi ta tafi da shi can zuwa gefen Sham. Yayin da Kusayyi ya girma sai ya dawo garin Makka. Lokacin wanda yake jagorantar garin Makka a lokacin, sarkin Makka shine Khalil bin Habashata ɗan ƙabilar Kuza'i, shine ya zama sarki a wannan lokacin. Da Kusai ya zo sai ya nemi aure ‘yar wannan sarki Huba, sai ya aure ta. Fara gaba fi Hulail, Hulail sai ya yi kwaɗayin da ya haɗa zuri'a da shi, sai ya aura masa ita. To yayin da Hulail ya mutu, mahaifin matar Kusai da ya mutu, sai yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙabilar Khuza'a da kuma ƙabilar Quraishi. Wannan yaƙi a ƙarshe dai shi ya ba wa Kusai dama ya karɓi garin Makka da kuma al'amarin ɗakin Ka'aba gabaki ɗaya. Akwai ruwayoyi guda uku da suka zo suke nuna cewar ga sababin da ya sa Kusai ya karɓi mulkin garin Makka. Sababi na farko, an ce yayin da Kusai ‘ya'yansa suka yi yawa, ya tara dukiya mai yawa, ya zamana yana da matsayi mai girma a garin Makka, kuma gashi sarkin garin Makka ya mutu, sai ya ga cewar ai babu wanda ya cancanci ya kula da Ka'aba da kuma hukuncin garin Makka in ba shi ba. Shi ya fi cancanta sama da ƙabilar Khuza'a da kuma ƙabilar Bukar. Kuma Ƙuraisawa ai su ne shugabanni a ‘ya'yan Annabi Isma'ila, su ne suka fi bayyana. Don haka sai ya je ya samu wasu mutane manya daga cikin Ƙuraishawa, ya je ya shawara da su, ya ba su wannan fikira ɗin, ai ya kamata a ce yanzu Ƙuraishawa su suke jagorantar wannan yanki kaza da kaza kaza kaza. Haka sai suka ce eh lalle wannan batu naka haka yake. Da haka sai ya zama da suka amsa masa sai ya ga ya dace shine ya zama haka ya zama. Sai dalili na biyu da ake cewa shi ya kawo wannan yaƙi, cewar yayin da wannan Halil ɗin sarkin Makka a wannan lokaci, ya kamar yadda Khuza'a suke rayawa cewar shi ne ya wasici da cewar idan ya mutu to a bawa Kusai sirikinsa ya zama shi zai jagoranci garin Makka gabaki ɗaya. Sai dalili na uku, Cewar shi Hulail ɗin nan shi ya ba wa ‘yarsa Huba matar Kusai cewar ita za ta kula da ita ce mai kula da al'amarin Ka'aba. Sai ya ɗauki wani ana ce masa Aba Gabashan, ɗan ƙabilar Kuza'i, ya zama shine wakilinta a ɗakin Ka'aba ɗin, tunda tana gidan mijinta ba ta fito ta dinga kula da shi ba, ga wakilinta can ɗan ƙabilar su shine zai kula da wannan. Don haka shi Abu Gabashan sai ya ci gaba da kula da ɗakin Ka'aba a matsayin wakili na Huba matar Kusai. To yayin da Halil ɗin nan ya mutu, mahaifin Huba ɗin, sai shi Kusai ya nemi wannan Abu Gabashan ya ce to ya siyar masa da wannan wakilci da aka bashi. Sai ya siyar masa da ɗan kuttun giya, kuttun giya ya bashi sai ya siya. Da haka Khuza'a sai suka ce ya za a yi wannan ciniki, su ba su yadda ba. Sai suka yi ƙoƙarin su hana Kusai ya ma je ɗakin Ka'aba. Kusai kuma sai ya tara mutane daga cikin Qurayshawa da kuma ɓangaren daga Bani Kinana domin a zo a fitar da Khuza'a daga garin Makka, sai suka amsa masa. Malam ya ce ko ma dai menene a cikin waɗannan dalilan guda uku, yayin dai da Halil ko Hulail ya mutu, su kuma Sufa suka yi abin da suka kasance suna yi, ma'ana su zo su za su jagoranci mutane wajen haji da komai. Yayin da suka zo suna yi, sai Kusai ya zo da wasu daga cikin da wasu da suke tare da shi 'yan kabilar Qurayshawa da kuma Kinana, sai suka zo wajen Akaba ɗin nan, wanda dama idan aka zo Akaba ɗin nan ba wanda zai yi jifa sai Sufa sun fara, sannan idan an gama ba wanda zai bar wajen sai sun bar wajen. Kusai da ya zo sai ya ce wannan aikin da kuke mu muka fi cancanta mai kama rigima da shi. Suka aka kama yaƙi, sai Kusai ya galaba a kansu. Kenan sai Khuza'a suka ga haka sai suka je suka tattaru da Khuza'a da Banu Bakar, sai suka je suka taru domin a zuwa yaƙi Kusai. Suka taru domin yaƙarsa. Faƙatalu waqtatalu qitalan shadida, aka yi yaƙi mummunan yaƙi har sai da wasu daga ciki suka zama bayan. Haka ta sa dole aka ce a to a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu. Sai aka ce to waye zai zama alƙali? Sai aka ɗauko wani ya Amaru ɗan Aufi, ɗaya daga cikin ƙabilar Bani Bukar. Da ya zo ya zama alƙali sai ya yanke hukunci da cewar Kusayyi fa shi ya fi cancanta da ya jagoranci garin Makka sama da Khuza'a. Duk jinin da Kusayyi da mutanensa suka zubar ko suka kashe, to wannan ya tafi a banza, babu wani abu. Amma duk jinin da Khuza'a da Banu Bukar suka zubar na ɓangaren Qurayshawa, to sai sun biya diya. Kuma a ƙyale Kusai ya zama shine jagora a garin Makka, ya zama shi zai kula da Ka'aba gabaki ɗaya. A wannan lokacin ya Amuru ya zartar da wannan hukunci, kuma Kusai ya karɓi mulkin Ka'aba da mulkin ya karɓi mulkin garin Makka da kuma kula da Ka'aba. Wannan ya faru ne a tsakiyar ƙarni na 5 bayan haihuwar Annabi Isa, shekara ta 440 miladiya. To da haka Kusai ya zama jagora a garin Makka. Qurayshawa suka zama su ne suke da cikakkiyar shugabanci da kuma zartar da al'amari a garin Makka. Sai ya zamana shi Kusai shine ya zama shugaba na ɓangaren addini, abin da ya shafi ɗakin Ka'aba, kuma shine shugaba a ɓangaren siyasa, wanda Laraba gabaki ɗaya na duniya suke zuwa wannan waje domin gudanar da ayyukansu na aikin hajji. A nan za mu sa insha Allah da muka yi daidai Allah ya ba mu ranar da muka kusa Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.